أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Asabar 25 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 25 ga watan 6 miladiyar haifa Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Karatun mu littafin Shama'il Muhammadiyya 2026 Zulqa'ada. Okay, ikhtalafa ulama kenan. 26. Allah ya sa mu dace. Karatun mu littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi. Satin da ya gabata mun warware mas'ala game da qiyamul lailin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa me matsayinta ga annabi. Da malamai sun muka ce sun yi saɓani, wasu sun ce tana nan a matsayinta na nafila, kamar Shaukani a cikin Lawtar abin da ya rinjaye kenan, ce shi ya fi nutsuwa da cewa qiyamul layl akan manzo Allah nafila ce. To mun kawo magana Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad cewa shi ma abin da ya fi nutsuwa da shi shine qiyamul layl akan manzo Allah farilla ce, cewa nafila tallaka ai ziyada tallaka. Wannan shine abin da muka warware a satin da ya gabata da kuma irin yadda manzo Allah ke yin qiyamul lailin sa. Wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas shi za mu sake karantawa yau. Akwai ilmummuka da yawa a ciki da ya kamata mu cire. Yana daga cikin hadisan da malamai suka ce idan baka kula ba sai ka fada hadarin cewa a tattara hadisan duka a zubar. Yana daga cikin irin wannan hadisi na da wannan matsalar, saboda abubuwan da suke tattare da shi karan kanshi hadisin, wasu malamai idan suka kalla, idan aka samu mutum mai ɗan ragon bincike ko ɗan sa jiki ya ƙi karatu sosai, to sai ya ce hadisan sun yi rikici da yawa, hadisan sun rikice da yawa, da aka tattara duka a zubar. To insha Allah ta'ala za mu maimaita shi sai mu ji irin hikimar da ke cikin shi hadisin da kuma yadda Allah madaukin sarki ya sa hadisin ya kasance. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس وحدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معا عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس. Duka ruwaya da za mu dinga karantawa sai a dinga kula da ita. Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa annahu akhbaru annahu bata inda Maimuna. Dan Abbas ya ba Makhrama bin Sulaiman labari cewa wata rana ya kwana wajen Maimuna bint al-Haris wa hiya khalatuhu. Nana Maimuna innar Abdullahi dan Abbas ce. Fadaja'atu fi ardil wisada. Abdullahi dan Abbas ya ce sai na kwanta a gabar filo, kenan ba saman tudun filon ba, gabar filo inda filo ya kwanta. Wadaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi duliha. Maiki sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta a saman tudun filon. Fanama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara bacci hatta idan tasaffa al-lailu, har sai da dare ya raba gida biyu, aw qablahu bi qalilin, ko kuma a kamun dare ba gida biyu kaɗan dai saura kaɗan dare raba biyu, aw ba'dahu bi qalil, kuma a daren ya raba biyu ma har ya wuce da kaɗan. Mun riƙe wannan gabar. Fastai qaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya farka. Faja'ala yamsahu an-nawma an wajhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai gushi bai yake goge bacci daga idansa. Thumma qara al-ashar al-ayati al-khawatim min surati Ali Imran. Manzala sai karanta ayoyi guda 10 Wadda Allah madaukin sarki ya rufe surati Ali Imran da su, inna fi khalqis samawati zuwa ƙarshe. Thumma qama ila shannin mu'allaqin fatawadda'a minha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi zuwa ga wata tsohuwar salka wadda aka rataye ta a jikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikin garun ɗakin sa. Fa ahsana wudu'a. Nan ku ji wannan ruwayar. Anan Abdullahi dan Abbas ya ce fa ahsana wudu'a. Manzo Allah ya kyautata alwala mai kyau. Ku riƙe nan. Ya kyautata alwala yi ta mai kyau daidai. Thumma qama yusalli. Manzo Allah sai ya tashi ya fara sallah. Qala Abdullah bin Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa fa qumtu ila janbihi. Ni kuma sai na zo na tsaya a gefen manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si. Manzo Allah sai ya ɗauki hannunsa ya daura akan kaina. Thumma akaza bi uzni. Sannan ya sako da hannunsa ya kama kunne na. Fa fatalaha, ya jawo kunne na. A wannan ruwayar ba a gaya mana gefen da Abdullahi dan Abbas ya tsaya ba. Ko an ce wani Abdullahi dan Abbas ya tsaya a gefen manzon Allah, kawai manzon Allah ya dafa kan Abdullahi dan Abbas, ya sauke hannu, ya daura a kunna Abdullahi dan Abbas, ya jawo Abdullahi dan Abbas. Ba gaya mana gefen dan Abbas ya tsaya ba, ba gaya da Annabi ya ja shi kuma wani gefe ya kashe, babu a wannan ruwayar. Fa salla rak'atayn, manzon Allah sai ya sallaci raka'a biyu, summa rak'atayn, ya sake wasu biyun, summa rak'atayn, ya sake wasu biyun, summa rak'atayn, ya sake wasu biyun, thumma rak'atayn, ya sake wasu biyun, thumma rak'atayn, ya sake wasu biyun. Qala Ma'an. Ma'an rawin hadisin wanda ya rawaito an ma daga Maliku ya ce sitta marrati. Annabi yayi raka'a bibbi bibbi har sau shida. Nawa? To ku riƙe wannan lissafin. Thumma autara, sannan sai manzo Allah ya wutiri. Thumma daja hatta ja'ahu al-mu'adhdhin. Manzo Allah sai dan kishingida har sai da mai kiran sallah ya zo masa, faqama fa salla raka'atayn khafifatayn. Manzo Allah sai ya tashi sai ya nafila raka'a biyu masu masassauta, kinan ba masu tsawo sosai ba, raka'atayn fajiri. Thumma kharaja fa sallar subha, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai fita masallaci ya sallar asbahi tare da sahabbai. Wannan ruwayar haka take cikin wasu ɓangarorin Sahih Bukhari, kuma haka take cikin wasu ɓangarorin Sahih Muslim, sannan haka nan take cikin Sunan Tirmizi, ya rawaito shi a cikin sunan ɗin shi. Wannan hadisin in kuka daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, a wannan ruwayar babu wani abu na manzo Allah ya sallaci raka'a huɗu a kamun ya kwanta bacci ko? Ku dinga riƙe gabobin. Yanzu idan muka karanto wayannan hadisan da ya za mu hada, shine za ka gane asalin abin da ya faru daga shigan manzon Allah gida da biyo wa dan Abdullahi dan Abbas ya masa, ko kuma daga shigowan Annabi gida ya samu Abdullahi dan Abbas a gidansa. In ka hada gabobin hadisin zaka fidda sakamakon abin da ya faru tun daga farkon bayan sallar isha'in har zuwa fitan manzon Allah masallacin asubahi. Allah ya sa muna ganewa. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Bukhari ta shi wannan hadisin, amma hadisi na 117 ne. Ruwaya ce ingantacciya, tana cikin Sahih Muslim, ya zo a wajaje guda biyu, shi hadisi na 304 ya zo dan gajere ne muktasir, sannan kuma ta zo mutawwala doguwa a yadda take nan cikin Sunan Tirmidhi da Bukhari, hadisi na 763, yana Kitabul Haid. A Imam Abi Dawud ya rawaito hadisin nan yadda yake a nan cikakke, shi hadisi na 1357. Haka nan Nisa'i ya rawaito shi a cikin Sunan Kubra, hadisi na 407. Ibn Majah ya rawaito shi hadisi na 508. Imam Ahmad a cikin Musnad, juzi na fari, shafi 341. A wannan riwayar Abdullahi dan Abbas yake cewa bittu fi baiti khalati Maimuna, na yi bacci, na kwana a gidan innata Maimuna bint al-Haris zaujin Nabi. Yace Maimuna kuma matar manzo sallallahu alaihi wasallam ce. Wa kana nabi indaha. A daren sai da na faki cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ranan kwanan Maimuna ne. Ai wannan riwayar babu wannan gaba. Abin da yasa Abdullahi dan Abbas zo gidan zai kwana, ba a gida yake kwana ba. Ya kintaci yau manzo Allah zai bar gidan wanci. A jerin matan manzo Allah kwana ɗaya ke mata. Aisha kawai take da kwana biyu, kwana ina ta, kwana ina Sauda. To amma Abdullahi dan Abbas sai lissafo ya ga to manzo Allah daga ya bar gidan nan sai gidan wannan, gobe na gidan wancan, gati na gidan Maimuna. Yace sai na kintaci wannan Sai zama na zo gidan Maimuna na kwana saboda na san manzon Allah ranan kwana Maimuna ne. Fa sallan nabiyil isha'a, ya ce sai manzon Allah ya sallaci sallar isha'i. Summa jaa ila manzilihi, ya ce sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo gida wajen iyalinsa Maimuna bint al-Haris, fa salla arba'a raka'ati. Kun ji? Manzon Allah sai sallaci raka'a huɗu bayan isha yana zuwa gida. Manzon Allah sai sallaci raka'a huɗu, thumma nama, manzon Allah sai kwanta ya bacci. Thumma qama, manzon Allah sai ya tashi. A wannan riwayar kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kwanta ba sai da ya nafila raka'a nawa? Huɗu, sannan ya kwanta. Wadda wannan riwayar da ke cikin Tirmizi da Bukhari a nan da muke karanta a cikin Shama'il babu ita. Manzala sai ya ce a wannan riwayar da yanzu muke kai, manzala sai ce namal gulayyimu, manzala sai ce iko Allah dan kankanin yaron yayi bacci. Kaga wannan riwayar babu wannan gabar. Manzala ce dan kankanin yaron yayi bacci. Au kalimatan tushbihuha, ya ce ko wata kalma da ta yi dai kama da irin cewa yaron yayi bacci. Thumma qama, manzala sai ya tashi. To ku ji nan, fa qumtu an yasarihi, sai na zo hagun manzon Allah na tsaya. Yanzu wannan gabar kaga wannan hadisin da muke nan babu. Kawai ya ga cewa na zo na gefen manzon Allah na tsaya, sai manzon Allah ya ja ni. Anan sai ya gaya mana inda ya tsaya din, na tsaya a hagun annabi ne. Faj'alani an yaminihi, manzon Allah sai ya sanya ni a gefen damansa. Amma a wannan ruwayar kuma a nan bai gaya mana yaya manzo Allah ya sanya shi a daman ba, to sai ka ɗauki wannan kuma ta Shama'il. Annabi ya dafa kansa, ya kama kunnen shi, ya jawo shi. Muna tafiya? Fa salla khamsa raka'atin. Amma a wannan ruwayar sai ya ce manzo Allah ya sallaci raka'a biyar ne. Alhamdulillah. Jadikallahu sai baraku. A wannan ruwayar da ke cikin Tirmizi ya ce manzo Allah ya sallaci raka'a biyu har sau nawa? Shida. Ya ba da raka'a 12. Amma a nan cewa ya manzo Allah ya sallaci raka'a biyar ne a jere. Thumma salla raka'ataini. Bayan wannan biyar din manzo Allah sai ya sallaci raka'a biyu. Idan ka hada da biyar da biyu nawa? Bakwai. Summa nama. Yace manzo Allah sai ya kwanta ya fara bacci hatta samitu ghaditahu aw khaditahu. Yace sai da na ji mun sharin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaja ila salati. Manzo Allah sai ya fita sallah asbahi. A ruwayan nan raka'a 12. A wannan ruwayan raka'a nawa? Bakwai. Ka kula? Nan 13 da wuturi ba, an yi bibi bibi guda shida, aka ƙara da ɗaya ta zama 13 ba. Nan kuma an yi biyar da fari. Kinan gaba ɗaya sai ka ce a nan manzo Allah qiyamul layl yayi raka'a 12, shafa'i raka'a shida ko kenan bibbiyu sau shida ya ba da shafa'i shida, kenan raka'a 12 qiyamul layl. Wuturi raka'a nawa? Ɗaya, ya ba da 13. A wannan riwayar manzo Allah bai ma qiyamul layl ba, bai shafa'i ba. To afwan, in za ku fi ganewa da haka. Muka ce duk wuturi qiyamul layl ne, duk shafa'i qiyamul layl ne. To annabi a nan bai mai shafa'i ba kwata kwata. Kawai da ya tashi gaba ɗaya wuturi yayi, raka'a biyar yayi. Kawai sai raka'a biyu raka'atai fajiri, kawai sai ya fita sallah asbahi. Kun kula da wannan riwayar? To bari mu ji wani wajen. Akwai wani hadisin daban yana cikin Sahih Bukhari shi ma, hadisi 138. Abdullahi dan Abbas ya ce bittu inda khalati Maimuna lailatan. Yace wani daren naje na kwana wajen innata Maimuna bint al-Haris, fa qama an-nabi min al-layl. Annabi sai ya tashi da daddare. Falamma kana fi ba'd al-layl, da ya zama wani sashin dare yayi. A wannan ruwaya da nake kai ta kuma yanzu babu raka'a hudun farkon annabi kamin ya kwanta. Kuna ganewa? Qama annabi, manzo Allah sai tashi. Fatawadda'a min shannin mu'allaq wudu'an khafifan. Annabi sai tashi ya ɗauki wata salka a da ke rataye a jikin garu, yayi alwala, amma alwalar mace takaitacciyar alwala. Kenan takaitacciyar alwala a nan kuma ya ce fa hassan wudu'a wannan riwaya. Manzo Allah ya cikakkiya ya kyautata ta. Nan ya ce alwala khafifa, menan takaitacciya. Yukhafifu Amru wa yuqalliluhu Amru, rawin hadisin, har ma da yake karanta da almajiransa sai ki ga alwala yar takaitacciya, an gane ai, yar takaitacciyar alwala hakan nan, takaitacciyar alwala yayi, yana kankantar da alwala, yana takaitar da ita dan a gane cewa ba alwala cikakkiya irin yadda manzo Allah ya saba yi ba. Wa qama yusalli. Abdullahi Abbas ya ce manzo Allah sai tashi ya fara sallah, fatawadda'atu nahwa mimma tawadda'a. Sai ni ma na yi alwala irin kwatankwacin yadda manzo Allah ya alwala. Thumma ji'tu, sai na zo ni, fa qumtu an yasari, sai na tsaya a hagun annabi. Wa rubbama qala Sufyan. Sufyan Ko dai ya ce na tsaya an yasari ko an shimali, duk abu ɗaya ne, hagunsa hagu. Fa hawwalani, manzala sai ya jawo ni, ya juyar da ni, faja'alani an yaminihi, ya dawo da ni hannunsa na dama. Thumma sallama sha Allah, ya sallaci adadin abin da Allah ya bashi dama ya sallata. Anan kuma bai ma faɗa adadin marakun da manzo Allah ya ba. Anan ya ce 12, a nan ya ce 5, nan bai ma faɗa adadi ma, ya ce kawai manzo Allah ya sallaci abin da Allah ya bashi dama ya sallata. Thumma taja'a, manzo Allah sai yake shingida. Fanama, manzo Allah ya fara bacci hatta nafaka, har sai da mun shari. Thumma atawul munadi fa adhanahu bis salati, sai ga ladan ya zo yana sanar da manzo Allah cewa fa fito, lokacin sallah yayi, a zo ayi sallah. Fa qama ma'ahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tashi tare da wannan mai kiran sallan ila salati, ya je sallah a masallaci. Fa salla wa lam yatawadda, yayi sallah a masallaci ba tare da ya sake alwala ba. A wannan riwayar manzo Allah bai raka fajr ba. Kun kula? Kawai ya ce manzo Allah ya sallaci adadin da Allah ya bashi, adadin rakoyin da Allah ya bashi dama ya sallata. Kawai daga nan ya kwanta ya fara bacci. Daga baccinsa, a ruwayar da ke sama, a bayan baccin ya tashi da katil fajiri. A wannan ruwayar kuma ya ce daga mai kira sallah ya zo ya kira shi, ko manzo Allah bin shi ma suka masallaci aka yi sallah, bai ma sake alwala ba. Qulna li Amru, muka ce Amru a wannan hadisin ji almajiransa, inna nasan yaquluna inna rasulullahi tanamu ainihi wa la yanamu qalbuhu. Almajiran Amru suka ce mun ji mutane suna cewa shi manzon Allah wa idanuwansa ne ke yin bacci, zuciyarsa ba ta yin bacci. Qala Amru, Amru sai ya ce samitu Abi Ubaid ibn Umair, na ji Ubaid ibn Umair yana cewa ru'yal anbiya'i wahyun, ai mafarkin annabawa wahayi ne, mafarkin annabawa wahayi ne. Summa qara'a, sai karanta faɗin Allah da ke cewa inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Annabi Ibrahim yake gaya wa ɗansa Annabi Ismail cewa na ganni a mafarki ina yanka ka, da ka saurari me zai biyo baya. Annabi Ismail sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, baba kai abin da Allah ya umarce ka mana. Kaga kenan Annabi Ismail ya san mafarkin annabawa wahayi ne, kuma wahayin daga Allah ne, kuma gaskiya ne. Har yake cewa kai abin da Allah ya baka umarni. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya tashi a bacci ya je yayi sallah bai sabunta alwala ba, ya san bai yi wani hadasi ba ne. Me yasa? Saboda ai idan shi ne ke yin bacci, zuciyar shi bata bacci. Jin abin da yake fita a jiki kuma kiyayewan zuciya ne, ba kiyayewan ido ba ne. Da haka manzo Allah ya san babu abin da yi, shi yasa ya je sallah. Da wannan yasa malamai da yawa, da yawan malamai suke cewa shi bacci ba shi bacci ba ne kika yi alwala. Shi dai bacci ana tsammani idan ka yi shi alwala ta karya ne, saboda ba ka sanin me ke faruwa a jikinka. Duk lokacin da ka fara bacci kuma duk kofofi sakewa suke. An gane? Idan nama al-aynani atlaqa al-wika, al-aynu wika as-sahi. Manzo Allah ya ce ido shine madaurin dubura. Idan idanuwa suka yi bacci to duk wani madauri sai ya kunce. Yanzu kaga idan zaka iska zaka san zaka riƙe abinka. To amma idan kana bacci kawai sai dai ta dinga fita, kai baka san ta fita ba. Yasa manzo Allah ya ce idan an yi albacci to aje a sake Allah, saboda ana tsammanin kayi iska. Dan kowace ƙofa tana budewa. Sai ga mutum yayi bacci yana yawon bacci, bai san ma lokacin da bakin shi har ya buɗe ba ma, har ma yawon ya dinga zuba ma, duk bai sani ba ma. An gane? A to amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake idanuwansa ne ke yin baccin, zuciyar shi ba ta yin bacci, shi yasa ya san cewa bai hadisi ba, bai ba, shi yasa kawai tashi ya je yayi sallarsa. Sannan hikimar da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyar shi ba ta yin bacci, saboda a bacci ana masa wahayi. Kamar yadda muka karanto game da Annabi Ibrahim, a bacci ana annabawa wahayi. In dai ku ana musu wahayi, in dai suna bacci, zuciyar na bacci kuma ana mata wahayi, zai tashi ta manta wani abubuwan. Amma in dai idan ta bi zuciyar, shi ai zuciya tana da ido ai, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Allah ya ce ba idanuwan kansu ba ne makance, idanun da ke cikin zukatansu ne suka makance. Da haka ido yana kallo, da haka a mafarkin zai zama idon ka gashi yana kallon duk abin da Allah yake musu wahayi. Idan suka tashi kuma zuciyar ta haddace, sai su aikata abin da Allah ya umarce su da shi. Har ma malamai suke cewa da a ce a mafarkin annabawa ba gaskiya ba ne, da Annabi Ibrahim ba zai ɗauki dokar ya fara cewa ɗansa zo ka kwanta. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙa gaba ɗayan su, suka miƙa al'amarin su ga Allah, ya je kifa shi akan goshinsa. Wa tallahu fanadinahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi cewa ya Ibrahim kad saddaqata ru'ya, lalle ka gaskata wahayin da aka maka a wannan mafarkin naka. Inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ce hakan ne muke jarraban masu kyautata bauta, masu kyautata buka aiki dan Allah, haka muke jarraba su mu gani za su yi aikin ko ba za su yi ba.
Da haka inda a ce kaga mafarki da annabawa suke ba wahayi ba ne, Annabi Ibrahim ba zai fara cewa zai kwantar da shi har ya sa wuka zai yanka ba. Shi yasa mazala zuciyar ba ta bacci saboda tana karɓan wahayi a koda yaushe kawai, kuma ana buƙatar abin da ta karɓa na wahayi ta haddace. Shi yasa ma annabawa ba a tashin su suna bacci. Ruwaya ta uku tana cikin Sahih Bukhari ita ma, hadisi na 6316, tana cikin Sahih Muslim hadisi na 763. Abdullahi dan Abbas ya ce bittu inda khalati Maimuna, ya ce na kwana wajen goggona, wajen inna ta kai Maimuna. Fa qama an-nabiyyu min al-layl, manzo Allah sai tashi da daddare, fa ata hajatahu. A wannan riwaya sai ya ƙara cewa manzo Allah ya je ya biya buƙatarsa. To ku riƙe nan ma zai gaya mana irin buƙata ce manzo Allah ya je biya. Manzo Allah ya je biya buƙatarsa, summa wajhuhu, summa ghasala wajhuhu wa yadayhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke fuskar sa, ya wanke hannayensa, summa nama, annabi sai ya kwanta. Malamai suka ce to me yasa manzo Allah ya wanke fuskar sa, me yasa manzo Allah ya wanke hannunsa? Jumhurin malamai suka ce mai yiwa hannunsa ya taba wani abu ne wanda bai so ya taba ba, shi yasa ya wanke shi. Muna ganewa? Mai yiwa hannun annabi ya taba wani abu da manzo Allah bai so ya taba ba, ko kuma yana shakkan hannun, ko kuma hannun ya shiga wani waje da manzo Allah bai so hannun ya shiga wajen ba, ko ya samu wani abu ya taba shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke. Manzo Allah sai ya kwanta ya bacci. Wannan yasa diya daga cikin malamai suke wa malaman da suke ganin cewa makruhi ne ka farka cikin dare ka ƙara kuma kai bacci, suna ganin makruhi ne. Akwai daga cikin malamai suna da wannan fahimtar, kamar Al-Hafiz Al-Aini a cikin Al-Qari yayi wannan, ya kama ganin wa'annan malaman, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya kawo wannan, Al-Qastalani a cikin Irshad Sari ya ga Ibn Battal a cikin Sharh Bukhari ya kawo, sannan Al-Qadi Iyad a cikin Al-Iklil sharhin da Sahih Muslim shi ma ya kawo wannan maganar cewa diwa daga cikin magabata suna kyamatar da ka farka tsakar dare kuma ka koma ka kwanta, suna kyamar haka. Saboda in dai ka farka to kaman Allah ya tada ka ne kai ibada. To in ka sake kwanciya ba lalle Allah ba lalle ka sake tashi ba. To tunda har kai sa'a ka tashi, to ai suka tashi suka yi ibada ko kaga kana daga yanzu wannan tashi shine a hannunka, tashin gaban ka kwanta baya hannunka. Muna ganewa kuwa? To yasa suke kyamatarwa. To amma malamai suka ce wannan hadisi yuraddu alaihim, ya musu raddi. Ga manzo Allah ya tashi kuma ya koma ya kwanta. An gane? Sun makama bayan manzo Allah yayi bacci can kuma sai ya ƙara tashi. Fatal qirba, manzo Allah sai ya samu salkarsa, fatlaqa shinaqaha, annabi sai ya warware igiyar da igiya ai. To mutanen da aka suke wa salka sai a yi jakar fata, amma tana da igiya da ake daure ta a jiki, kamar dan kusan da aka buga haka sai a daure igiyar ta a jiki. To manzo Allah sai ya warware igiyar ta ya saukar da wannan gorar. Thumma tawadda'a wudu'an, kyautatawar wajen wankewa, kankantarwar wajen adadi. Muna ganewa? To mu ci gaba. Thumma qama fa salla, manzo Allah sai ya tashi ya fara sallah. Fa qumtu, Abdullahi dan Abbas ce ni ma sai na tashi. Fatamattaitu, a nan riwaya sai ya faɗi yadda ya tashin ma, ya ce sai na yi sanda sanda sanda. Kaga a duk ruwayan bai gaya mana yayi tashin ba. Fatamattaitu ya ce sai na yi sanda sanda, karahata an yarani, ina gudun kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga yara anni kuntu antabi lahu, kada manzon Allah ya ga cewa oh ashe shi yaron nan tun da zai kwantar nan ashe ba bacci yake ba, ya sa min ido, kula yake da ni, jira yake tashi ma ya tashi. Yace gudun kar manzon Allah ya ce ashe na yi zaman dako ina ganin me yake yi. Yace ina gudun wannan, shi yasa na yi sanda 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 na fita. Fatawadda'tu, ni ma na yi alwala. Fa qama fa salla, manzo Allah sai tsaya ya fara sallah. Fa qumtu an yasari, ya ce sai na je hagun annabi na tsaya. Fa akhazani bi yadi, fa akhaza bi yadayya. A wannan riwayar kuma a manzon Allah ba kan shi ya kama ba, ba kunnan sai ya kama ba, hannun sai ya kama. Fa akhaza bi yadayya, sai ya kama hannuna. Fa adarani an yamini, ya jawo hannuna har zuwa gefensa na dama. Kun ga a nan muka ce kansa ya dafa, ya sauke hannu zuwa kunnensa, ya ja kunnensa, har yake cewa fa aflata uzunai, ya ja kunnena. A wannan riwayar ya ce hannuna ya kama ya ja ni. Fatatamat salatu rasulullah, ya ce sai manzo Allah sallallahu sai manzo Allah ya cika sallarsa iya cikawa, min al-layli 13 raka'a. Yace na ga manzo Allah ya cika sallarsa, sallah ya raka'a 13. Wannan raka'a 13 a nan da ya dunkule ta a waje ɗaya, ita ce fassara maka ita a nan cikin Shama'il da ya ce raka'a bibbi bibbi sau shida da wutiri guda ɗaya. Thumma taja'a, bayan nan manzo Allah sai ki shingida, fanama, ya dinga bacci, hatta nafaka, hasir manzo Allah ya fara munshari. Wa kana idza nama nafaka, Kuma dama manzo Allah in dai ya fara bacci yana munshari. Fatahu Bilal, can sai ga Bilal ya zo. Anan bai gaya maka wa ya zo, ya ce kawai mai kiran sallah ya zo. Anan ruwaya ya gaya maka wanda ya zo shine Bilal, ba Abdullahi ibn Maktum ba kenan. Fa azanahu bis sala, sai manzo Allah izinin cewa fa lokacin sallah ya fito ai sallah. Fa qama fa salla wa lam yatawadda, manzo Allah ya tashi ya tafi sallah, sallah asbahi ba tare da ya sake alwala ba. Wa kana fi du'aihi, ya ce ya kasance a cikin addu'ar manzon Allah. Wasu da malamai suka ce a nan fa qama fa salla, ya tashi ya fara sallah shine rak'atai da fajr ɗin nan. An gane? Dan bai ci a nan ya bi Bilal ba, da haka ya tashi ya fara sallah. Sai na ji wa kana fi du'aihi, a cikin addu'ar manzon Allah sai na ji yana cewa Allahumma ij'al fi qalbi nura, Allah ka sanya min haske a zuciyata. To amma yanzu wannan addu'ar ina manzon Allah ita? Daga hannu yayi, a sujada yayi, a tahiyya yayi, a ina ne? To mu ci gaba. Allahumma ij'al fi qalbi nura, Allah ka sanya min haske a cikin zuciyata. Jumhurin malamai shura suka ce hasken da manzo Allah yake roƙo a nan ba haske hissiya ba ne. Haka Usaimin ya faɗa a cikin sharhin da Sahih Muslim cewa ba haske hissiya ba ne, ba wai haske haka da kake ga irin haske wannan na globe, a haske na shirya ne. An gane? Haske na samun shirya ne. Wa fi basari nura, Allah ka sanya min haske a ganina. Wa fi sam'i nura, Allah ka sanya min haske a jina. Wa an yamini nura, Allah a dama na ka sanya min haske. Wa an yasari nura, Allah haguna ka sanya min haske. Wa fawqi nura, Allah sama na sanya min haske. Wa tahti nura, Allah a ƙasa na ma ka sanya min haske. Wa amami nuran, Allah a gaba na ka sanya min haske. Wa khalfi nura, Allah a baya na ka sanya min haske. Wa azzim li nura, Allah ka girmama min da haske na. Kuraib yake cewa sai na tambayi wasu daga cikin Abdullahi dan Abbas, wai iya nan ne roƙon da manzo Allah yana bashi haske? Sai ce a'a, babana dan Abbas akwai wasu abubuwa da ya ƙara mu da ban ji ka faɗa ba. Manzo Allah ya ce wa asabi nura, Allah a cikin jijiya ta ka sanya min haske. Wa lahmi, Allah a cikin nama na ma ka sanya min haske. Wa dami, Allah jini na ma ka sanya min haske. Wa sha'ari, Allah a gashi na ma a sanya min haske. Wa bashari, Allah a fata ta a sanya min haske. Wanda ƙasar fasalatayn, ya faɗi wasu ɗabi'u guda biyu. Wannan riwayar inda manzo Allah ya wannan addu'ar, akwai ta riwaya daga cikin Sahih Muslim, ya ce wa kana yaqulu hadha du'a fi sujudi, ya ce na ji manzo Allah da ya sujjada ne a rakatai al-fajr sai naje yana wannan addu'ar. Ku riƙe wannan maganar. Anan ya ce manzon Allah ya wannan addu'ar ne a me? A sujjada, sujjada sanata hiya na mai rakatayil fajri. To mu je wannan. Akwai ta riwaya daga cikin Sahih Muslim yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce sun ma'amada ila shajabin, manzala sai ya tashi zuwa ga wata salka min ma'in wadda take cike da ruwa, fatasawwaka. Kun ji ruwa yana ba su ba aswaki. Sai a nan ya ce manzala fatasawwaka, da ya tashi ya ɗauki wannan salkar, kawai sai na ga manzala ya sa aswaki a bakin sa. Da kwa salkar ya fara aswaki aswaki, ya goge bakin shi siral. Wa tawadda, manzala alwala, wa asbagha alwudu'a, manzo Allah ya kyautata alwala, ya kai makura wajen kyautatawa. Wala yuhriq min alma'i illa qalil, amma Allah gaba ɗaya bai zubda ruwa ba sai dan kaɗan. Wannan ruwayar kuma su take ta fassara maka wani abu fa, cewa manzon Allah fa uku uku ya wanke, amma uku uku din ruwan kaɗan yayi amfani da shi. Wannan ruwayar kaga ta saba ruwayoyin baya kuma. Kun kula? A baya mun ce ruwan abin nan wankewa ne ɗai ɗaya, amma kuma an cuɗa. A nan kuma ya ce asbaghal wudu'a, ya kyautata, ya kai makura wajen kyautata alwala. Malamai suka ce kai makura wajen kyautata alwala shine zama ka wanke uku uku, amma ruwan ne manzo Allah yayi amfani da shi dan kaɗan. Summa harrakani. Dan Allah, dan Allah, idan yanzu kana karatun addini baka zurfin bincike, ba sai ka dinga barna ba. Wannan riwayar fa summa harrakani, Abdullahi dan Abbas cewa ya ina bacci ne ma, annabi ne ya jijjiga ni haka, ya jijjiga ni, kai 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 yaro, fa qumtu, sai na tashi. A ruwayar da yanzu muka gama cewa yayi ma annabi da ya tashi nisan ɗani dan ma kar manzo Allah ya ce ma wai ina dakon me yake yi. Anan ya ce annabi ne ya tayar da ni. Yace sai na tashi daga ne ambaci sallar manzon Allah. Akwai ta riwaya daban tana cikin Sahih Muslim.
Abdullah dan Abbas ya ce na kwana wajen innata Maimunatu bint al-Haris, fa qultu laha. A wannan ruwayar kuma shi dan Abbas ya ce sai na ce wa Maimuna, idza qama Rasulullahi, idan annabi ya tashi zai yi sallah, fa ya izini inna ki tayar da ni. Kuna ji? Fa qama Rasulullah, annabi sai tashi zai yi sallah, fa qumtu ila janbihi al-aysar, sai na tashi zuwa hagunsa, fa kaza biyadi, manzo Allah ya kama hannuna, fa ja'alani an shiqil ayman, annabi ya dawo da ni gefen sa na dama. A wannan riwayar Maimuna ce ya ce ta tayar da shi, ta tayar da shi manzon Allah sallah. Malam, ana gane karatun nan? Faja'altu iza aghfaitu. A wannan riwayar ya ce sai na kasance idan gingidi ya fara kama ni, muna sallah da manzo Allah ina gefen shi, dan ya ga na yi luhu haka, ya huzu bi shahmi uzni, annabi sai ya kama kunnina, sai ya kama kunnina ya ja. Nayi luhu zan tafi, annabi sai ya kama kunnina sai ya ja. Ina ji jan kunnan sai in firgita in tashi. Qala, ya ce fa salla 11 raka'a, annabi raka'a 11. Kun gane karatun nan? A ruwayan nan 13, ruwayar baya bakwai, wace riwaya ya ce kawai ya sallaci abin da Allah ba shi dama sallata, yanzu ya zo ya ce 11. Muna ganewa? Summa taba, manzo Allah sai yayi zaman hada gwiwa da kai. Ihtaba, al-ihtiba shine ka hada gwiwoyinka guda biyu, cinya ke zama tana jikin tumbinka, sai ka daura kanka akan gwiwarka. Manzo Allah sai haka dan can lokaci, hatta inni la asma'u nafasuhu, ya ce har sai da ma na fara jin numfashinsa raqidan a kwance. Kenan wannan hada kan da yayi, ya hada gwiwarsa da tumbinsa, kamar ka ce ya irin kwance sanyi ɗin nan, annabi haka ya kwanta. Falamma tabayyana lahu al-fajr, a nan sai ya ce lokacin da alfajir ya bayyana ga manzon Allah, salla rak'atayn kalfatin, sai sallaci nafila raka'a biyu marasa tsawo kenan, rakatai da fajiri. Anan kuma akwai da ya tada shi? A can ya ce yana bacci, Bilal ya zo tayar da shi. Kula a nan kuma ya ce manzon Allah ne ya gane alfijir ya fito, ya tashi ya rakatai da fajiri. Ana gane ruwayoyin? A wata riwaya kuma daban ya ce raqittu, na kwanta in fi baiti Maimuna, a gidan innata Maimuna, da tsakanin Nabi sallallahu alaihi wasallam inda ha, ya ce a dan da manzon Allah yana wajenta, la azunnu li anzura, ya ce domin na ga kaifa salatin nabi, ya manzo Allah ke yin sallah bil layl da daddare. Qala, dan Abbas ya ce fatahaddatha annabi ma ahlihi sa'atan, annabi sai ya dan hirar dare da matarsa kadan, summa raqada, sai manzo Allah ya kwanta. A wannan riwayar bai ce yayi sallah raka'a huɗu ba, a madadin annabi ya sallah raka'a huɗu sai ya ce hire da matarsa kawai ya kwanta. Amma a can baya ya ce yayi raka'a huɗu ne sannan ya kwanta. Jalla ba? Ana ganewa? Hadisi kenan ai. A wata riwaya daban, ita ma tana cikin Sahih Muslim. Innahu raqada inda Rasulillahi, ya ce na zo na kwanta a wajen annabi ne, fastai kaza, manzo Allah sai ya farka, fatasawwaka, annabi yayi aswaki, wa tawadda'a, annabi yayi addu'a, yayi alwala. A wannan riwayar cewa yayi na zo na kwanta ne wajen manzon Allah, sai manzon Allah ya farka, sai ya aswaki, sai ya tashi ya fara alwala. A alwalan ne na ji manzon Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard. A can ruwayar baya ya ce bayan manzo Allah ya tashi har ya goge bacci a idansa, yake inna fi khalqis samawati ko? Anan cewa yayi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin alwala ne yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab. Yace karanta wannan ayoyi guda 10 na ƙarshen suratul Ali Imran, sun maqama fa sallar rak'atayn. Manzo Allah sai tashi ya sallaci raka'a biyu, fa qala fihi mal qiyam, ya ce sai dogon karatu a raka'a biyun nan, wa ruku'a yayi dogon ruku'u, wa sujuda yayi dogon sujada, thumma sarafa, manzo Allah sai sallama, fanama, sai kwanta ya ƙara kuma bacci. Ya raka'a biyu yayi me bacci. Duk ruwayoyin baya babu inda manzo Allah ya raka'a biyu kwanta, sai a wannan ruwayar ya raka'a biyu ya kwanta ya fara bacci. Fa qala fihi mal qiyam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, okay, fanama, manzo Allah ya bacci hatta nafaka, har sai da na fara jin munsharin sa, thumma fa'ala dhalika thalatha marratin. Yace sai na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya haka hasu uku. Kenan abin da yake nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya yi asuwaki, yana karanta inna fi khalqis samawati wal ardi, yayi doga raka'a biyu ya kwanta ya bacci. Can annabi ya farka, Da ya farka yayi aswaki, yayi alwala, yayi dogaye raka'a biyu, ya kuma ya kwanta. Ya tashi yayi aswaki, yayi alwala, yana karanta ne fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil layl zuwa ƙarshe. An gane? Yayi dogaye raka'a biyu ya kwanta. Yace sitti raka'ati, raka'a shida gaba ɗaya annabi yayi. 3 times 2 ba 6 ba? Raka'a biyu yayi sau uku. Har ma ya ce dan ka gane sitta raka'atin, raka'a shida kadai annabi yayi. Muna da raka'a 13, muna da raka'a 11, muna da raka'a bakwai, muna da adadin da ma kawai Allah ya bashi da abin da zai sallata. Yanzu mun samu raka'a nawa? Kullu zalika yastaku. Kowani tsakanin raka'a biyu ne yin aswaki wa yaqra'u haula al ayat, ina karanta ina ayoyi. Summa autara bi salasin, annabi sai ya wutiri da guda uku. Nan kuma muka samu? Tara. Muna da riwayar 13, muna da riwayar bakwai, muna da riwayar 11, muna da ma'adadin da ma ba a san su ba. Yanzu mun samu ga 6 plus 3, muna da riwayar tara. Fa adhan al muazzin, mai kira sallah sai ya kira sallah, fa kharaja ila salah, manzo Allah sai ya fita sallah. Anan kuma bai yi me ba, tahiyatul masjid, a barakatul fajri, bi barakatul fajri ba. Yace ya fita zuwa sallan, zai ya fita zai tafi masallaci. Wa huwa yaqul, yana cewa Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi ruwaya da zai magana ita kuma a ina yayi wannan addu'ar? A sujada ne, sujadar rakatul fajr. Har ka manta malam? Ruwayar ƙarshe wadda muka gama yanzu, manzo Allah yayi Allahumma ij'al fi qalbi nura a sujadar rakatul fajr. Anan kuma ya ce manzo Allah ya tashi yana tafiya masallaci ne yake Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa fi lisani nura. Akwai ta riwaya daban, tana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 473. Malamai suka ce idan ka kalli wannan riwayoyi, in ka kalle su a hankali a nitse, ba wai cin karo suke da juna ba. Mun gane? Ba cin karo suke ba. Balantana ka ce ai hadisan gaba ɗaya sun ma rikici. A kai ne ka rikici, su ɗin ba su rikice ba hadisan. Tun daga Abdullahi dan Abbas yana ba wa almajiransa labarin kwanansa ne a gidan Maimuna a matakai daban-daban. Wani sai ba shi wannan labarin, wani sai ba shi wannan labarin, wani sai ba shi wannan labarin, wani sai ba shi wannan labarin. Wani ya gaya mishi raka'a 13 aka yi har da rakatai da fajiri. Wanda ya ce 11 aka yi bai ba shi labarin rakatai da fajiri ba, sa cikin qiyamul laili. Mun solving problems biyu. Mai ruwayar tara suka ce akwai raka'a biyun da manzo Allah yake buɗe sallah da su, mun karanta su a satin da ya wuce a cikin zat. Cewa manzo Allah zai fara qiyamul layl yana fara raka'a biyu ne gajeru. A inda yanzu ya hada da guda tara, in ka cire biyun farkon nan an koma nawa? Bakwai ne a cikin 11. A cikin guda tara in ka cire wannan biyu na farin, su kamar shimfiɗa ne, ba sa cikin lissafin qiyamul, kamar shimfiɗa ne. Manzo Allah ya ce duk wanda zai qiyamul layl ya fara da koyi guda biyu gajejjeru wanda za su masa shimfiɗa. Su kan ba sa cikin shimfiɗa ne su. In ka cire su an samu ruwayan nawa? Bakwai. Ruwayar da ya ce manzo Allah ya sallaci adadin abin da Allah ba shi dama ya sallata, bai so gaya maka adadin ba ne kawai. Yana so ya gaya manzo Allah da ya qiyamul layl kawai. Ba shi sai ya gaya maka adadin. Ko muna ganewa? In annabi zai sallaki tada ni. Da inda ya ce annabi tada ni, da inda ya tashi, malamai suka ce abinka da yaro. Wala Allah zai iya yiwuwa Maimuna ta tada Abdullahi dan Abbas lokacin har fa annabi ya rasu ma fa yana shekara 15 ne. Ta tada shi mai bai tashi matarsa, sai ba wani rawin labarin hira da matarsa bai gama sallar ba, sai ba wani rawin labarin sallar bai gama hira da matar tasa ba. Wasu malamai suka ce zai yi mamantawa yayi, ko kuma zai yi abin da kake buƙata kawai shi zai baka. Kuma na ganewa kuwa? Da haka malamai suka ce irin wayannan hanyoyin duka hadisan za a hada, babu wani hadisi za a ce a to ai hadisan ma gaba ɗaya sun ma ruɗe, hadisan gaba ɗaya sun ma rikice, to shikenan ƙarya aka wa manzon Allah. A ba gane ba ne, ba su ruɗe ba, ba a wannan sallallahu alaihi wasallam ƙarya ba. Muna ganewa? Allah ya dace da mu. To mu ci gaba. Hadisi na gaba. Haddathana Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala'i qala haddathana Waki'un an Shu'ba ana bi Jamra an ibn Abbas. Mun kuma Shama'il fa. Abdullah dan Abbas yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl 13 raka'atan. Manzo Allah a dare yana sallatar raka'a 13 ne. A dare Annabi na sallatar raka'a 13 ne. Wannan in ka haɗa da raka'a 11 manzon Allah na qiyamul layl da biyu na raka tahiyatul abin raka'atul fajr, shi zai baka nawa? 13. Akwai irin wannan hadisin, akwai riwayar Abdullahi dan Umar, tana cikin Sahih Bukhari hadisi na 473, yana ma Muslim hadisi na 749, haka nan Tirmidhi ya rawaito hadisi na 437 da Nisa'i hadisi na 1667, haka Ahmad a cikin Musnad hadisi na 4557. Abdullahi dan Umar yake cewa qama rajulun faqala, wani mutumi ya tashi sai ya ce ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, kaifa salatul laili, wai yaya ake sallar dare ne? Ya manzo Allah, ya ake sallar dare? Qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa salatul laili, sallar dare, mathna mathna, kai wasu lasa kai raka'a biyu. Ina ga hadda shi yake yana murazin hadda ne, sai aka yi dace ya zo duk inda zai ce masana wasu lasa, kuma ni ma nace masana. Na ba ku labarin wani mutumi ko lokacin da gari ya fara dan, lokacin da aka fara jin yajin nan, lokacin da aka fara jin yaji, shinkafa ta haukaci ɗin nan, ya fito zai tafi, ya tafi kasuwa da kafa. Ya tafi kasuwa da kafa, yana lissafi yanzu ya je kasuwa, ya wuna a kasuwa har azahar bai cinikin ko naira ba. Sai ce yanzu kamata in na tashi a nan na je bakin wajen makera ɗin nan na samu waye. To shi a sallah fa yake wannan tunanin, ana sallan azahar ne, sai yake lissafin yanzu daga makera, daga kasuwa, tunda bai ce yake jujun wane ba shi kuɗin mota, dan ba shi kuɗin cefa daga makera ya dawo. Bai gama lissafin ya dawo gida yadda zai dawo gida ba, sai limami ya dago daga sujada, sai ce ba a gama ba. Shi ya manta gaba ɗaya wallahi sallah yake yi, ya manta duka wallahi ba a gama ba. Da aka yi sallah limami ya ce wani lafiya? Ya ce wallahi ba lafiya ba, magana lafiya ɗin kan babu, ba lafiya gaskiya. Ya ce wallahi na zo kasuwa da kafa na zuwa la ko bai cinikin ko naira ba, na ga har azahar ta yi, to shi yasa na fara tunanin in san yadda zan sama kaina mafita. Allah ya rufa mana asiri. Shekaran jiya ga wanda kai ko? Shekaran jiya ma da isa ko ne. Shekaran jiya ba muna tafiya muka shi ma sai surutu yake yi. Shi kadai yana tada lissafi, yana ta surutu. Na taɓa mare sai ce kaga wannan fa surutu yake shi kadai ba. Yace wallahi bai kula ba ma. Surutu yana ta maganganu kawai. Allah ka kara mana tawakkali. Eh, wani bai ba sai yana maganan ba wallahi. To Allah ka mana sauƙi. Manzo Allah yana sallatar sallar dare masna masna, biyu ya sallama, biyu ya sallama. Fa iza khifta subha, manzo Allah ya ce idan ka ji tsoron alfijir zai fito ya same ka, ka sallar dare kai raka'a biyu kai sallama, biyu kai sallama. Idan ka ji tsoron gari zai waye maka, fa autir bi wahida, manzo Allah ya ce kai wutiri da guda ɗaya. Kenan ka ɗauki wannan bibbi bibbiyun, in zaka samu ruwa ya 13, sai ka ce zaka yi bibbi bibbi so nawa? Shida. Wutiri ya zama nawa? 13. Akwai riwayar da ke cikin Muslim Imam Ahmad yake cewa salatul laili mathna mathna. Manzo Allah ya ce sallar da zaka yi bibbi biyu ne, tusallim fi kulli raka'atayn, zaka yi sallama a kowace raka'a bibbi biyu. Nan da yake ce maka manzo Allah ya sallaci, yana sallatar raka'a 13, ba yana gaya ma 13 a jere yake, a'a, yana yin biyu ya sallama, biyu ya sallama, biyu ya sallama har sau shida, sai wuce da guda ɗaya. Ko kuma wasu hanyoyin da za mu ji su ma daban. Akwai riwaya ta Sahih Muslim hadisi na 749. Ila Ibn Umar, an tambayi Abdullahi dan Umar, ma masna masna, wai me manzo Allah yake nufi da bibbi bibbi bibbin nan ne? Kala ya ce yusallim fi kulli rak'atayn, zaka yi raka'a biyu kai sallama, biyu kai sallama, biyu kai sallama, haka zaka dinga tafiya har ka gama sallar. Wannan hadisin da na karanta yanzu yana cikin al-Awqaf na Shaukani, shine hadisi na 917. Da yake sharhin wannan hadisin a juzi na 3 shafi na 37, Shaukani sai ya ce wasu daga cikin malamai sun ɗauki zahirin wannan hadisin na Abdullahi dan Umar. Dolen dole sai dai kai raka'a biyu kai sallama, biyu kai sallama. Kenan idan za ka yi sallar ka raka'a tara, kenan za ka yi bibbiyu sau nawa? Hudu, kai wutiri nawa? Ɗaya. In za ka yi raka'a 11 sai ka yi bibbiyu sau nawa? Bibbiyu sau biyar, sai ka yi raka'a wutiri nawa? Ɗaya. Idan za ka yi bakwai za ka yi bibbiyu sau nawa? Uku, ka yi wutiri ɗaya. Wasu ba sa gane na jimillar ƙasa-ƙasa. Kwana tsoron kara kwafsa ne. Baba, ba wani kwafsi ba. To wasu sai suka ɗauki zahir waya suka ce ba zai yi ka ƙara daga biyun nan ba a sallar dare.
Wajibi kai biyu kai sallama biyu, wannan wajibi suka ce ba zai ƙara ba kwata-kwata. Wannan shine maganan Ibn Daqiq al-Eid a cikin littafin Ihkamul Ihkam sharhi Umdatul Ahkam. Wannan hadisin na cikin Umda ne, yana cikin Sahihain ba, Umda kuma ta haɗa hadisan da suke cikin Sahihain ne. Ibn Daqiq a cikin Ihkam yake cewa la tajuzu, bai halatta, bai dace ba ka ƙara raka'a sama da biyu a sallar dare. Me yasa? Har yake cewa li annahu akhaffu alal musalli, yin biyu kai sallama, biyu kai sallama ya fi sauƙi ga shi mai sallar min arba'i, sama da ce jira huɗu yayi sallama, huɗu yayi sallama. Ko kuna ganewa kuwa? Yawwa, saboda idan kai biyu ai dan zaman tahiyyan ka dan huta, ka dan yi sallaman nan wani dan hutu ne a silale, kuma sai ka tashi sai ka dan ƙara kawo wasu guda biyu. An gane ai? Yace to ya fi wa mai sallah ya dinga yin biyu na yin sallama. Amma kuma magana Imam Ahmad da Ibn Daqiq al cewa ba zai kauce guda biyu ba a sallar dare ta saba wa jumhurin malamai. Magana ta saba wa jumhur. Me yasa? Jumhur suka ce ya halatta ka wuce raka'a biyu a sallar dare. Idan ba ku manta ba, a yanzu na kawo wata riwaya da manzo Allah raka'a biyar ba sai biyu na raka'a da fajiri ba, kenan manzo Allah ya biyar a jere a sallar dare. Suka ce saboda manzo Allah ya yi wuturi da guda biyar, annabi na yin wuturi da uku. An gane ai? Yana yin tara, yayi guda takwas a jere ba zama, sai ya zo na ƙarshe ya zauna ya tahi na takwas ya tahiya, ba zai sala ba sai ya miƙe kawo na tara. To ya za ku ce ba za mu ce biyu ba? Suka ce ya halatta a wuce. Wannan shine kaulin jumhur kuma shine yafi daidai. To amma malamai suna da ɗan tattaunawa kaɗan game da idan yanzu duka ya halatta a yi biyu a yi sallama ɗin, kuma ya halatta a wuce biyun, to wanne falala kuma? Ayyuma afdal, wanne falala? A in yi biyu in yi sallama, biyu in yi sallama shi ya falala, ko kuma a'a in yi huɗu ko biyar shi ya falala? Imam Ahmad ya ce shi a ganinsa a sallar dare ka yi biyu ka yi sallama, biyu ka yi sallama, biyu ka yi sallama ya fi falala a kan ka wuce biyu a sallar dare. Mun ji wannan wayar? Amma ya ce a sallar rana babu laifi ka yi huɗu, babu laifi a sallar rana, babu laifi. Kuna gani ha? Yana da hujja. Akwai hadisin da ke cikin Sun Nisa'i, hadisi na 875. Ali bin Abi Talib ya ce kanin nabiyyu salla hina yarfa'u an-nahar, manzo Allah hina yarfa'u shams, manzo Allah idan rana ta yazigu shams, idan rana ta karkace daga sama, kenan lokacin zawali, lokacin azhar ya shiga, manzo Allah yana sallata raka'a biyu ne. Wa qabla nisfan nahari, amma in dai kafin rana ta zo tsakiya ne, kenan lokacin walaha, arba'i raka'atin, manzo Allah yana sallata raka'a huɗu ne. Yaj'al taslim fi akhirhunna, manzo Allah sai ya je ƙarshen raka'a hudun yake sallama. Wannan ne hujjar Imam Ahmad da ya ce a sallar rana ya fi falala kai huɗu, a sallar dare ya fi falala kai biyu. Mun ji hujjarsa? To shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana jin tsoron alfijir zai fito maka, to ya halatta kai abin da fi dacewa shine kayi wutirinka da wuri, kayi wutiri da guda ɗaya. Idza khifta subha, annabi ce idan kana jin tsoron gari zai waye ma, alfijir zai fito, fa awtir bi wahida, annabi sai ce kayi wutiri da guda ɗaya. Kayi wutiri da guda na ɗaya. Wannan yasa wasu daga cikin malamai suke ganin cewa daga alfijir ya fito wutiri ya riga ya ƙare, lokacin wutiri ya ƙare. Na kawo ta magana Ibn Taymiyyah ranar da wuce ba, satin da wuce ba, cewa sallar da kake biya da rana, in da kana yin wutirin ka biyar da dare ka bi shida, ya ce ba wutiri kake, kiyamul kake biya. Dan ita wutiri lokacin ta iya fitowan alfijir ne. Da haka wannan ne hujjar malaman da suke ganin cewa da wannan na daga cikin hujjojinsu wannan hadisin cewa daga alfijir ya fito wutiri ya riga ya lapsin, ba zai kuma kai wutiri ba, wutiri ya riga ya ƙare. Akwai ruwayar Abi Dawud da Nisa'i da Abu Awana daga Abdullahi dan Umar. Manzala ke cewa man salla lilailin, duk wanda ya salla da daddare, falyajal akhir salatuhu witran, ya sanya ƙarshen sallar sai zanto wutiri, fa inna rasulullahi ya'muru bidhalik. Abdullahi dan Umar ya ce manzala yana umarni da cewa sallarka ta ƙarshe a dare Ya zama wutiri ne. Kenan kaga ƙarshen dare shi ne kamar alfijir ya fito. To wutiri ana so ya zama ƙarshen dare, daga alfijir ya fito wutiri lokacin da ya riga ya ƙare. Akwai magana da ke cikin Sahih Ibn Khuzaima daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah ya ce man adraka subha, dukkan wanda garin Allah ya waye masa, kenan alfijir ya fito masa, walam yutir, bai yi wutiri ba, fala wutra lahu, manzon Allah ya ce babu wutiri a gare shi. Kaga wannan ruwayar ta warware rigimar. Annabi ya ce duk wanda alfijir ya fito masa bai yi wutiri ba, to ko yayi bai yi ba, dan babu wutiri, lokacin wutiri ya riga ya ƙare. To wannan hadisin da muka karanta na Abdullahi dan Umar yana nuna mana halaccin yin wutiri da nafila raka'a ɗaya. Annabi ya ce falyutir bi wahida, ya sallaci raka'a ɗaya ta zanto masa wutiri. Kenan ya halatta in yi wutiri na raka'a ɗaya. In yanzu kawai ban yi ne yin shafa'i ba, wutiri zan yi kawai, sai in yi Allahu akbar, in yi qul huwallahu na, in yi ruku'u na, in yi sallama, in kama gabana. Imam Malik yana kyamar wannan abu. Shi yasa kake ganin ba za ka taɓa karanta littafin Malikiya ka ji an ce kai wutiri ka tafi da ce a shafu da shafa'i da wutiri, shafa'i da wutiri. Kuna gane? Shafa'i da wutiri, shafa'i da wutiri, shafa'i da wutiri. Ko kuna gane ba? Yace yana kyamar kai wutiri ka ɗayan nan hakan nan, ita dai tollun tol ƙwaya ɗaya, yana kyamar haka. To amma wannan hadisin ai ya ba da damar a yi wutiri ƙwaya ɗaya, ai ya bayar da dama. Akwai daga cikin magabata wadda suke yin wutiri ka ɗaya cikin sabon manzon Allah. A'immatul mazahib, Imam Shafi, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa, banda Imam Malik, shi duka a rawaito cewa suna yin wutiri ka da ɗaya. In za su yi wutiri ko sai su yi guda ɗaya kawai, shi ne su tafiye su. Daga cikin sahabbai akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, wutirin sarka ɗaya yake yi. Akwai Mu'az ibn Jabal, akwai Ubay ibn Ka'ab, akwai Abu Musa al-Ash'ari, Abu Darda'i, Huzaifa, Abdullahi dan Mas'udu, Abdullahi dan Umar, rawun shi wannan hadisin, Abdullahi dan Abbas, Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, Tamim ad-Dari, Abu Ayyub al-Ansari, Abu Huraira, Fudala ibn Ubayd, Abdullahi ibn Zubair, gaba ɗayan su wuce da ka ɗaya aka rubuta suna a rayuwarsu. Yayi kine yayi ko bai ba? Maganan wani zai ce ba ta yi kawai mata mata su ba, tunda annabi yayi, annabi ya ce ayi, kuma ya ga sahabbai suna yi, to maganan wani ya ce bai yi ba, kaga bata mata su ba ko? Akwai ruwayar da Imam Malik suka riƙe, da duk wanda kaga yana faɗa da wuturi guda ɗaya ya riƙe. Ruwayar ita ce na annabi sallallahu alaihi bitra'i, annabi yayi hani game da albitra. Albitra shine yin raka'a ɗaya. Shine albitra daga albatru kinan wahida, yin raka'a ɗaya. Wannan hadisin hadisi ne mai rauni ma, abu mai illa ta fara kenan. Illa ta farko, hadisi ne mai rauni. Dalil shine hadisi ne mursal. Shi kuma na daga cikin siga ta raunin hadisi ta tad'if, shine hadisi zamanto mursal. Tabi ya tsallake sahabi ya ce annabi ya ce. Ai na ga annabi. Akwai riwaya da aka samu wadda mauqufiya kan Abdullahi dan Mas'udu, ya ce yana kyaman albitira, shine yin raka'a ɗaya kai sallama. Amma akwai magana da ke cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, an rawaito magana daga shi dan Mas'udu cewa yana kyamar albitira. Amma albitira da shi kansa Abdullahi dan Mas'ud ya fassara shine sallar farilla kamar ta fiffike da ƙwaya ɗaya, ita yake kyama. Kenan kamar da sallar farilla kai mata raka'a ɗaya, baka gwama ta da ƴan uwanta ba. Ita ma malamai suka ce a akwai lokacin da raka'a ɗayan take yiwa ya sallah ayi ta ita kada yayi ba a yi sallama fa, a sa ta ya tsakani. Yanzu kan mutumin da ya samu sallar magariba raka'a ɗaya, in ya tashi me zai yi? Ɗaya fatiha da sura a bayyana ba, sai ya zauna a yi. Ko kuna ganewa? Sai ya sake tashi, sai ya kawo fatiha a sirrance ita kaɗai. To malamai suka ce wannan abin da yake kyama din ma yana da wajihi a sallar magariba. An gano sannan da aka magana ce makufi akan dan Masudu, ita ma kuma malamai suka ce ya ce a farilla ne, amma ita ma kuma ba ta da gurbi. Akwai kuma wanda suke wuturi da guda uku. Mun karanto hadisi a baya ko cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi dan Abbas yayi raka'a biyar, sai ya wuturi nawa? Uku, wanda muka ce an samu nawa? Takwas. Wanda suke yin uku akwai Umar, Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Ali bin Abi Talib, akwai Ubay ibn Ka'ab, an sake rawaito cewa yana yin uku. Akwai dan Mas'ud, shi ma rawaito yana yin uku.
Wannan ruwaya zuwa ga dan Mas'ud muttasila ce cewa yana yin guda uku. Da haka an samu sahabbai masu yin ɗaya, an samu masu yin uku. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid.